Shukran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan safiya ta asibici bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. A madadin producer Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, da kuma manajar gidan rediyo Sahara FM ta Agadas da Adarbisan da Tchirozérine, da kuma manaja Al'umma TV da Abdulaziz Mamani Isaka mai aika ma al'umma karkara, Muhammad Taka ke cewa barkamu da wannan lokaci. Sai a gyara zama a ji shirin. Ko da yake shirin a yau za mu yi matuƙar ƙoƙari domin ya kasance ba zai yi tsawo ba. Mon Général, Allah tsare ka. Mon Général, Allah ya kawo haɗin kai tsakaninka da mambobin ceton ƙasa CNSP da kuma mambobin gwamnati. Mon Général, Allah ya baka fusa'a ta sabke nauyin da miliyon 26 Nigerian da suka aza bisa kafaɗinka. Allah Ubangiji ya tsare ka, Mon Général. Abinda muka saba yi kowane lokaci a cikin wannan shiri shine mu jinjina bisa abin da muka gani. Ina dawowa bisa abu wanda dai kana ƙamnar Abdurrahman Tchiani ko baka ƙamnarsa. A yau ya yi wani abin mamaki a jamhuriyar Nijar, inda ya fara wanke mana ƙwalluwa. Ya fara tada mu da kwana, saboda kwanan dogon kwana ne, a yanzu kaɗan kaɗan an fara tashi da kwanan. Abin da ya shafi cimaka a yau, ba mu taɓa samun shugaban ƙasa ba wanda ya zo ya lashe takobin cewa komi take zama ta zama. A jamhuriyar Nijar za ni jawo hankalin 'yan ƙasa, in dafa musu, in nuna musu cewa Allah ya ba mu ƙasa wadda duk abin da ka shuka, in sha ma Allahu zai fito a ci amfaninsa. Abdurrahman Tchiani, abin da ya sa ya yi haka takaici ne. Dan ya hudda takaici, saboda lokacin da ya kama ragamar mulkin ƙasar nan ba irin abin da ba a mana ba. Muna ji muna gani aka hana mana cimaka. Muna ji muna gani cimaka ta yi tsada a kasuwa. Muna ji muna gani shinkafa, alkama, dawa, masara, duka abin ya kai ga shiga kamar bai ma shigowa. An hana mana kwata-kwata, bai shigowa. Kawai aka nuna mana cewa kamar dai mu ba ma da ƙasa wadda ba za ƙasa wadda idan muka shuka abin da muka shuka ba zai fito ba. Daga nan ne wannan bawan Allah ya ce ta ƙare sai mai lura. Billahi lazi ta ƙare sai mai lura. Wai jama'a mu lura mu gane, kad ku shagala ne in muka sake komowa abin ne kamar almara. Na rantse da Allah kamar mahorki ga dai wanda ya girma ya girma ya san Nijar. A yau in ka zo jamhuriyar Nijar za ka yi mamaki ne za ka yi. Cimakar da a da gata ba kowa ke iya samun ta ba, a yau gata nan barkatai ko ina, kuma ana nan ana ta gandari gandari ko ina ana noma. Yau matasa masu ilimi ma sun tashi suna nan suna noma. Yau duk inda ka je shibka ake yi. Abin da da bai cikin ƙwallon mu sai dai a zo a zamna, a'a, ana jiran damana ta zo. Kowace shekara ana jira, a'a, muna jira mu ji abin da damanan nan ta kawo, ai damana ba ta zo ba, babu damana. Ana jiran ruwan sama a yi shibka a ci amfani. Wannan bawan Allah ya zo ya juya ya ce mana ba haka, ba haka ya kamata a yi ba. Akwai lokacin da muke amfani da damana da ruwan sama, amma ba shi kenan ba. Allah ya ba mu kuma ruwan ƙasa. Ta kaka ne za mu yi watsi da ruwan da ya shimfiɗa mana a ƙasa, kawai sai mu zira ido muna jira ya sako mana hadari sama, alhali mukan iya amfani da wanda ya ba mu a ƙasa. Abdurrahman Tchiani ya zo ya canza yau ci maka. Ni abin ina faɗin shi sai in ce ma wai gaske ne. Na rantsa da Allah sai na yi kira. In na yi kiran gida, na yi kiran Yamai, na yi kiran Agadas, sai a gaya ma ce wallahi haka ne, wallahi gashi fa, wallahi shinkafa fa gata.
Hatsi fa wallahi gashi, dawa masara fa gata, alkama fa gata. Yanzu alkama ma a jihar Agadas, inda aka san nan ne ake noma alkama, Abdurrahman Tchiani ya sa an yi babban gandari. Za mu noma alkama, mun kare odar wani garin fulawa. Abin da ya saura ɗaya ne yanzu. 'Yan kasuwa masu hannu da shuni, ku tashi ku aza masana'antu. Idan aka nomo su alkama, ku tashi ku yi, mu samu garin fulawa wanda za mu yi a nan gida. Mu tsai da odar garin fulawa daga wata ƙasa. Allah tsare ka. Allah bar mana kai. Kuma mun gode da ka nuna mana cewa mu fa ba talaka ba ne. Na rantse da Allah. Jama'a mu lura mu gane. Ni dai tunda na yi rayuwata na gaya muku ba so ɗaya ba su biyu ba. Na ce wai ni wannan ƙasar tawa kaka take. Ya nike cikin ƙasa zakkar ƙasashen Afirka. Na mai da ƙasa ta kamar zakkar ƙasashen Afirka, ba abin da ke ci gaba. Ba a ci gaba, sai baya ake koma. Kulliyomin mu ne ake cewa mayunwata. Kulliyomin sai a ce Niger ce babu cimaka, bari mu aika dawa, jaddawa, alkama ja, busassa mai tsutsa da sauransu. Haka ne. Abin da ya sa na ɗauko wannan, ina cikin shafin Abdurrahman Tchiani, saboda abu ne wanda kulliyomin za mu dawo bisa kansa. Saboda wasu takan musu zafi. Ƙasar da bata samu cimaka isassa ta ci da 'yan mutanen ƙasar ta ba, ina ƙasa take? Sai kullun Japonais sun aiko mana shinkawa. Japon ko aiko mana jaddawa daga Amurka. Abin da muka gani, walakancin da muka gani kirikiri a da, in aka ce jirgi ya zo, a ya kawo jaddawa, ƙasar Amurka ta aiko jaddawa jamhuriyar, sai a tashi ana tattabi, a zo préfet ya yi discours, merci beaucoup, mun yi godiya, an kama na tona daga da jaddawa ga ta za a raba, ku tashi za a raba cikin gari, ana yi kai muta gashi nan ana ta bututu, ana abin yi abin kunya. Ta kare yanzu ta kaka ne. Jama'a mu lura mu gane, za mu yi shiru bisa kan irin wani alherin? Ta kaka ne za mu yi shiru muna ji muna gani a yau? Gashi an kare mana gorin mu ne ke aika muku cimaka. Ta kare, sai mai lura. Allah tsare ka. Allah tsare mana jami'an tsaro. Jami'an tsaron mu wanda suke filin daga. Allah Ubangiji ya tsare ku. Allah ya aza ku bisa kan munafukai. Allah ya aza ku bisa kan 'yan ta'adda. Karnan farautar Turawa wanda suke nan suna abin da bai kamata ba. Allah tsare ku. Waɗanda suka tafi a kwanan nan, Allah ya kai ku lahiya, ya maido ku lahiya cikin iyalanku da kuka tafi filin daga. Wanda suke cikin Sahara daga bakin Tasker har zuwa Dirku har zuwa Dawo Tumi, wato frontière kin Libi da Assamaka, can frontière kin Algeria. Allah Ubangiji ya tsare ku. Kuna tsare da ƙasar mu, Allah kuma zai ba ku ƙarfin haka. Mon général, kai kuma Allah baka ƙarfin kula da dukkan wannan bayin Allah jami'an tsaro da ke watse ko ina cikin ƙasar nan. A cikin wani kishin da muka ji, insha Allahu, za ka tashi ka yi wata doguwar ziyara a cikin ƙasa. Za ka je ka ga 'yan ƙasa ka musu jawabai. Za ka fara daga jiha ɗaya, biyu har nawa. Ban samu cikakken magana ba, saboda ni in na ji kishin zan faɗi daidai abin da zan iya faɗi, amma sauran ba official ba ne gare ni. Allah dai ya maido ka lahiya. Kai da tawagarka, Allah Ubangiji ya tsare ku bisa kan wannan ziyarar da za ku yi a cikin ƙasa, jihohi daban-daban. Yanzu da yake ni ba wani karatu, dogon karatu ne na abin malumci ba, a'a, za ni kiran wato Dr. Hassan Kadiri, Malam Hassan Kadiri. Hassan Kadiri, a yi addu'a, a ja mana addu'a. Allah Ubangiji ka tsare mana shugaban ƙasarmu, ka sa wannan tafiyar da za su yi tawagar tasa su taso su ƙare su koma gida lami lafiya. Bismillah, Doctor.
Da haka muna gode ma Allah, muna ƙara gode masa, kuma muna kan addu'o'inmu da fata alkhairi da roƙo da sunayen Allah mafi girma tsarkaka, waɗanda Allah muka sani da waɗanda ba mu sani ba, don kasancewa ka la ta'khuzuka sinatun wala nawm, don kasancewa ka alhayyu alqayyum, don kasancewa ka zul jalali wal ikram. Ya Allah, ka fito da su gare Yamai lafiya, ka kawo su lafiya, su ƙare rangadi lafiya.
Ka mayar da su lafiya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Allah, kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa. Ga mu matsayin bayunka muna roƙonka, muna ƙanƙan da kai gare ka ya Allah. Waɗannan bayu naka, Allah ka fito da su lafiya, ka kawo su nan lafiya, su ƙare rangadi lafiya, su koma gida lafiya. Allah ka tsare su daga sharrin masu sharri. Allah ka tsare su daga sharrin masu sharri. Allah ka tsare su daga sharrin masu sharri. Allah ka kiyaye mu su. Allah ka tsare mu su. Allah ka taimake su. Allah ka karfafe su. Dukkan abin da yake wulgawa sama hayya ko ta wace ɓangare, Allah ka tsare, Allah ka tsare, Allah ka kiyaye mu su. Allah ka tsare mu su da tsarewarka. Allah, mun baka amanar su. Allah, mun baka amanar su. Allah ka kiyaye mu su da kiyayewarka. Allah ka tsare mu su da tsarewarka. Ya Allah, kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa. Muna roƙonka matsayin bayunka masu ƙanƙan da kai gare ka, waɗanda muka cikakken yaƙini da in mu roƙe ka kana amsa. Allah ka biya muna buƙatanmu. Allah ka kawo su lafiya, ka maida su gida lafiya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah ka taimake su. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka sauko su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiyan wannan jagoranci, maƙiyan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, na bayyana da na ɓoye, na cikin gida da na waje, Allah kai ne ka san su. Allah mun gama ka da su. Ya Allah, maƙiyan wannan jagoranci, maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiyan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, na bayyana da na ɓoye, jar fata da baƙar fata, na cikin gida da na waje, Allah kai ne ka san su. Allah mun gama ka da su. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim. Allahumma inna na'udhu bika min shuhurihim wa Allahumma inna na'udhu bika min shururihim wa Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allah ka isan muna akan su. Allah ka taimake mu akan su. Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Allah ka buwayar da jagororin ƙasar Nijar. Allah ka ci gaba da taimakon ƙasar Nijar. Allah ka ci gaba da taimakon jagororin ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Kar ku manta da cewa yau ranar Juma'a ce. Dukkan musulmi mai kishin ƙasar Nijar yayi addu'a ga Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Wannan ziyara da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani za shi yi tun daga babban birni Yamai har zuwa Agadez, Allah ya kai su lahiya, Allah ya maida su gida lafiya. Dukkan musulmi yayi wannan addu'a, Allah ya karɓa muna, Allah ka karɓa muna, Allah ka karɓa muna, Allah ka karɓa muna. Kan ku manta da yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Amin summa amin. Allah ya karɓi addu'a Malam Dr. Hassan Kadiri. Eh lalle mun ga talabijin ta Nijar ta bayyanar da cewa zai shugaban kasa zai tafi, ina ji gobe ne ko, a garin Doso. Allah maido su lafiya, Allah sa a ƙare lafiya. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. A kwanakin nan shugaban jamhuriyar Nijar ya sa hannu bisa kan wani kudiri. Kudiri ne na musamman wanda ya ba Prime Minister cikakken iko. Da yawa daga cikinku, da yawa daga cikin mutanen da ba su san yadda al'amarin tafiyar da gwamnati ake yin sa ba, za su yi tambaya su ce, menene bambancin Prime Minister na da da Prime Minister na yau? To, mu lura mu gane. Lamine Zeine, ranar da aka yi juyin mulki a ƙasar mu yau da shekara 2 da Abdurrahman Tchiani ya kama mulki, ya gayyato shi, ya aza sa, ya naɗa sa Prime Minister na gwamnati, bugu da ƙari ministan kuɗi na ƙasar mu.
Daga bakin wannan rana yau shekara 2, Firaministanmu Firaminista ne lalle wanda shi ne Firaminista, amma kuma ikonsa bisa kan al'amarin tafiyar da gwamnati yana da boda, akwai boda da aka yi, akwai frontier, ba akwai inda bai kamata ya shiga ba. Saboda baya da cikakken iko bisa kan ministrori, baya iya kiran minista ya ja kunnensa ya ce kaza kaza kaza, baya kuma da 'yancin ya hukumci minista kowane iri ne. Wannan hukunci ne da ke ga hannun shugaban ƙasa. To amma jama'a mu lura mu gane, saboda yarda da ƙamna da kuma ganin irin jan aikin da Lamine Zeine yake ma ƙasa da kuma amanar da Tchiani ya basa, Tchiani ya lura ya gane wannan Prime Minister yana aikinsa fiye da yadda ake tsammani, fiye da yadda ba a ma tsammani, saboda abin ya kai inda Prime Minister ne wanda ke faɗi ka tashi ya fita nan ya tahi nan ya koma nan ya tahi nan, ba kusan irin dabon da ake yi ba a matsayinsa na ministan tattalin arziki, ministan kuɗi. Faɗi ka tashinsa da Tchiani ya ba su amana ya sa a yau ake yin biya, a biya ma'aikata, a tashi a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Sabila haka Abdurrahman Tchiani shugaban ƙasa ne mai duba aikin da kake yi. Ya basa shekara 2, a tsawon shekarar nan 2 ya yi nazari, ya duba, ya gani. Da ya duba ya gani sai ya lura ya gane cewar wannan bawan Allah fa yana aikinsa, kuma bari ma in ƙara ba shi wani makami, in ƙara ba sa ƙarfi saboda ya ci gaba da karfafar da aikin da yake yi, saboda aikin da yake a yanzu ma akwai wata ɗan tangarda kaɗan wani wurin in ya kai baya iya wucewa. Yanzu an hudda iyaka, an ba shi wuka, an ba shi nama. A yau Firayim Minista ne mai cikakken iko bisa kan duk wani minista wanda ya fita hanya, yakan iya kiransa ya sa su hanya. Balantana jama'a mu lura mu gane irin wannan gwamnatin namu da muke ciki, wadda gwamnati ne wanda ke da 'yan farar hula da kuma sojoji a cikinsa. Kun lura? Saboda a yau a matsayin ka ɗan farar hula, wani minista ya yi laifi kuma ya fita hanya, gashi kuma ka san soji ne, gaya ta kaka za ka masa wata magana, kana kunya, kana ba za ka iya ba, saboda ba gashi ga ka masa, baka da ikon masa haka maganar. Abdurrahman Tchiani ya fi da wannan iyakar, ya ce ta ƙare, na baka wuka, na baka nama, cikakken firayim minista kake, kuma na baka nauyin idan aka samu rashin jituwa tsakanin ministrori guda biyu, tsakanin ofishin ministoci daban-daban, kan ji an ce gashi ba wata jituwa a ƙwace caniya tsakani, kana na baka yancin ka yi kira ka gyara wannan harkar. A da babu, bana haɓa muku komi. Abin ya kai inda wani lokaci aka raina, aka ba raina ba, aka kai ma wurin ma shi prime minister king, wasu ministocin ma ba sa ba zan shiga wani dogon comment ba jama'a. Wasu ministocin ma ba sa, kun gane abin da nake nufi. To amma shugaban ƙasa Zakudiri ya ce shi ne abin da ya fi ƙarfinsa zai zo gare ni, ni zan yi. Akwai wasu ababe, akwai wasu hanyoyi wanda shi kansa prime minister ya san ba hanyarsa ba ce, ba shi bai kamata yi wannan. Kar ka shiga gonar da waton shugaban ƙasa shi da ya kamata ya kula da wannan gonar. A'a, akwai wurin shugaban ƙasa. Wannan shi ne zai sa in gaya muku al'umma, ita amana ɗaya cewa, kuma in gaya muku cewa wai wannan shugaban ƙasar da ke gare mu, kar fa ku yi tsammani bai san abin da ake kulla a ƙasar nan ba. Yau da 'yan watanni Wato ba abin da ba a rubuta bisa wannan bawan Allah Prime Minister ba. Aka yi ta shafa masa kashin kaji. Ni wata rana ina Yamai, zuwa na Yamai wanga ma na gani a lokacin. Har aka tashi aka yi maholki wai aka ce ai gashi an yi kiran wani za a fidda shi za a sa wani. Har an faɗi sunan wani wai da za a remplaçant sa zai sa. Wannan kuma duka ya fito daga wajen makiya. Idan makiya suka yawa, sai a tashi ana ɓata mutum. Shugaban ƙasa ya san abin da yake, ya baka amana, ya baka aiki. Shi ya aza shi, shi ya sa shi nan. Ba ku kuka aza shi Prime Minister ba, Abdurrahman Tchiani ya ba shi mukamin Prime Minister. Ya biya masa buƙata ko bai biya masa buƙata ba? In bai biya mishi buƙata ba, shi ya san yadda zai yi da shi. Ba rubuce-rubucen ku ba na makirci za ku fitowa ku ce gashi ku ɓata wannan bawan Allah. Shi ne nake son faɗi. Abin da muke gani bisa kan yaran gizo, musamman masu rubuce-rubuce na Turanci, mu fa masu yin yaren Hausa, mu fa da wuya ka ji mu muna wani babatu, muna wani ɓace-ɓace haka, mu tashi mu shiga rayuwar wani bawan Allah haka a cikin gwamnati, ba ma haka nan. Mu dai na ce mu, in na ce mu masu yaren Hausa, abokai na 'yan gwagwarmaya duka inda kuke, dukkanku, kan wanda suke bisa TikTok, kan wanda suke bisa YouTube, kan wanda suke bisa Instagram yake ko mene, ko ina kuke, ina sauraron ku. Ba kaso ba za ku hutowa ku zargi minister kuna zancen rayuwar wani, la vie privée de quelqu'un. In an ce la vie privée, rayuwar wani. Ba abin da ban gani ba kwanan gama ina gani. An tashi an fada ma sojoji, an ce wani soja an bashi kwantara, wane ne wannan, shi yana kusa da shugaban kasa an bashi kwantara. Kai ka ji, ka ji da Allah. Na ga wani ɗan gwagwarmaya, Allah saka da alheri, ya fara ma ya mai da murtani. Ya ce yau shi sojin ba ɗan ƙasa ba ne. Kawai dai ku dai abu gashi dai abin da dai zai ɓata wa mutanen nan. Ba ku hi kowa, ba ku hi Abdurrahman Tchiani sanin mutanen da ke tare da shi. Shi ke ganin su, yana kallon su. Shi ya ba su mukami, shi ya ba su mukamin da suke ciki, shi ya ba su wato aikin da suke yi. Ashe ku idan suka fita hanya ya sani, ba ku ba ne za ku fito ku ce wane yayi kaza, wane ya sani, kar yake gani. Yau in soji ne, kai soji ba, in aka baka marché ta kaka ba za a ba soji, ba ɗan ƙasa ba ne? C'est pas un Nigérien? Ku 'yan siyasa da aka tashi ana baku, sai a tashi a ɗauko wani, a tashi a bani ma son faɗi saboda ban son ɓata wani abu. Kan in huta hanyar hirar da nake, magana da nake. So nawa aka ɗauko mai garage, garagiste mai gyaran motoci, ina respecting garagiste, fisbillah. A ɗauko garagiste a bashi kwangila. A ce ta so, exemple ne nake baku, misali, garage a ce a bashi marché ya so makamman sojoji. Miliyar miliyar ya so mai garage. Ba a taɓa haka ba Niger. A Niger ba a taɓa yin mutum ba mai yin salon, wato mai gyaran salon da abin nan, a tashi a bashi marché na miliyar miliyar ya zo ya siyo motocin gwamnati ko wani abu. Ai ba marchén siyo salon ba aka bashi ko siyo kujeru, a'a. Ba haka na a Niger. To ni dai kan huta hanya ta fa, kan huta hanyar da nake ciki ta bayyana muku wato irin mukamin da aka ba Prime Minister. Allah saka ma shugaban ƙasa. Kuma Prime Minister shi kanshi sai mu masa fatan alheri. Allah ba sa ƙarfin sabke wannan nauyin da shugaban ƙasa ya aza masa. Allah kuma ya sa wannan amanar da ke tsakanin su su biyu ta zamanto ƙarfafaffa. Jama'a, mu lura mu gane. Yanzu zan ɗan lumfasa second 20, Malam Kabiru, kafin mu ci gaba.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake.
Shukran. To madalla. Kun san da gwamnati ta aza hannu bisa kan wata sabuwar doka Wadda ta shafi musamman 'yan kasuwa. Dokar fidda cimakar mu a ƙasar waje, dokar waton hana fidda duk wani abu da yake muna sarrafa shi a gida. Sabili haka ne ministan kasuwanci ya yi kiran manya-manyan 'yan kasuwa, 'yan kwangila daban-daban. Ya zamanar da su domin ƙara bayyana musu don su lura su gane menene wannan dokar take nufi. Wato doka ce da aka ɗauka ba don a gallaza ma ba duk wani ɗan kasuwa mai so ya yi odar wani abu daga wata ƙasa. A'a. Wato doka ce wadda ta kawo ma taimako, ta ƙara ma 'yan kwangila da 'yan kasuwa ƙarfi a ƙasa. Yanzu kai ɗan kasuwa ka tashi ka sa kuɗi, misali ne zan baku. Ka gina wata masana'anta. Masana'antar nan da ka gina makaroni take yi, kun san makaroni ko? To, mu lura mu gane. Yanzu gwamnati ta ɗauki mataki ta ce ma duk wani ɗan kasuwa mai odan makaroni a ƙasar waje ya yi hankali, akwai tonkin da ya kamata ya oda, sai ya sayi makaroni wanda kai kake yi a gida. Jama'a, mu lura, kun lura kun gane ko? Doka fa ita ce wannan. Muhammad Ataka yana da masana'anta mai yin makaroni. Gwamnati ta ce duk wanda bai yi oda ya sayi makaroni na kamfanin Muhammad Ataka yake, kad tashi ya yi oda a wata ƙasa. Wane ne waton zai ci amfani illa ni ɗan kwangila Ataka da na sa kuɗi na na ɗauki ma'aikata gashi? Shi ne fa aka yi a Nijar. Kuma abin farin ciki ne. Amma duk da haka gwamnati bata hana ba. Ta ce idan kana son ka yi oda ma a ƙasar waje wasu, akwai ka'ida, akwai abin da madaidaicin abin da ya kamata ka sayo. Ba an bar ka ba ka sayo abin da zai wuce abin da ke gari ba, a'a, ana iya barin ka. Wannan zaman taron aka yi shi, 'yan kasuwa sun gane, kuma da yawa daga cikinsu sun lura sun gane ya cancanta ma su tashi su girka masana'antu. Saboda a yau gwamnati ta ɗauki mataki na kare duk wata masana'anta a Nijar wadda take ƙirƙiro wani abu, wadda take ƙera wani abu a gida, maimakon a saye shi can a saye na gida, kai za ka ci riba. Sabila haka ne, wato magatakarda na ɗakin shawara na 'yan kasuwa, Chambre de Commerce, Muhammad Sidi, ya ɗauki magana inda ma ya gamsu da wannan matakin da gwamnati ya ɗauka.
Lalle yadda ministry ya gai bisa wannan abu, duk wani yanzu in ya jiya sai ya ce wanga abu za a ji mu ko za a yi mu wannan. Alors que wannan ordonnance kin da wannan décret kin, sauran ƙasashe wanda muka sani duka na Afirka, mutane sai sun yi kamfanonin su suke gudu bayan gwamnati ta hiddo irin wannan texte don ta yi protection su. Amma a Niger yanzu gwamnati ne ta doki gaba saboda ta sake ma mutane hali wanda suke su ce musu to mu mun doki dokakin ga don saboda mu sa ku ku tuna da ku yi aiki na ƙasar Niger, ku shibka nan, ku yi transforme nan, ku kera nan cikin ƙasar Niger da dokokin da ko za su kawai an shirya maka ce kasuwa dai an ce maka to ni yanzu na dokan maka dokoki. A lokacin in kuka diba mun sani Cote d'Ivoire, mun san su duk ƙasashen nan su Mali, ana ta yan kasan ne bayan sun yi kamfanoni suke gudun bayan hakan. Zai ba da kawon misali ma nan Niger, kamfanoni biyu da aka yi na siminti yanzu tun da aka yi su mun san démarche nawa muka zo wajen Ministère des Finances da Commerce muke cewa a doki doka wadda za ta yi protéger kinsu ko za ta wannan. To wanga yanzu an yi ta an buɗe ta ma ga kowa, sai a ce muka to bismillah, yanzu gwamnati ta doki mas'uliyar ta, ta dokan muku, ta share muku fage, ta dokan muku dokoki wanda za a yi za su tabbatar da in ka kera abunka, in kai cinkafa ka za ka samu sai an saye ta. Puisque dan ya ka hidda par exemple yau wajen importation tana kai fiye da 500 mil ton wadda take zuwa, ko da 50% ne 250 mil aka saye, kowa na da wurin shi. Bisa ma production na abinci dai zan doka kawai abinci ka sasuwa maka ko shinkafa ko wani abu. Wannan misali minister da an doka doka da ba doka wannan an sani ne, mutane ya kamata su san bayan embargo da muka samu da matsalolin da muka samu fiye da shekara 2 nan, ya kamata mutum su sani duk wanda ƙasar da gaban nan ba ta kera abin da dai za ta ci ta sha, to wallahi tana cikin matsala. Tun da gaban ma coup d'État kin nan da aka yi end Da Chine, duk masu yin shinkafa, saboda da suka samu matsalolin da suka samu can na abincin cimaka wajen su, sun liƙe, sun hana a yi importation. Shine kawo akwai wani lokacin nan shinkafa da yake tana 10 000 har sai da ta kai 10 000, 22 000 et quelques, saboda ba ta shigowa ne. Kuma wannan abin zai yanzu shi za a riƙa gani, duk ƙasar da bata samu abinci za ta ba mutanen ta ba ta bari ya hita ƙasar waje. Don wata nana ma za ka nema ka tai kasuwa ba ka samu. Mu ko Allah ya ba mu ruwa, kuma Allah ya ba mu kasa da faɗi, kuma ko ina ana iya shuka. Don wannan hali ne dole ne na changement na mentalité, dole mutane su fuskanta wannan.
Jama'a, mu lura mu gane. Kun dai gane, kira ga dukkan waɗanda Allah ya hore ma. Kira ga dukkan 'yan kwangila masu hannu da shuni na Jamhuriyar Nijar, ba za mu gaji da kira gare ku ba. Don Allah, don Annabi, Allah ya ba ku kuɗi. Ku yi ƙoƙari ku sake fusa'a. Ku yi ƙoƙari ku girka mana masana'antu. Ba mu ce ba kar ku yi abin da kuke yi. Amma ya kasance shekara 25 kana kasuwanci, Allah baka miliyar miliyar dububbai a banki. Baka aikin komi sai oda shinkafa ko kuma wake ko kuma masara. Alhali kana iya tunawa ka girka wata masana'anta a Jamhuriyar Nijar wadda za ta sa a ɗauki matasa su yi aiki, wadda za ta sa ƙasarka ta tsaida odar wani abu a ƙasar waje. Kira ne nike fa. Saboda na sani ne, Allah ya ba mu masu arziki a ƙasa. Amma yawanci da yawa ni da na yi rayuwata a Nijar, arzikinsu ya tsaya ga odar ababe da ake kawo daga Cote d'Ivoire watakila. Idan ka duba na ina tune wasu dole ne sai an yi oda. Duk wata mayonnaise daga Cote d'Ivoire take zo mana. Kafe daga Cote d'Ivoire ne. Makaroni sai an yi odarsa daga wata ƙasa, alhali ana iya yi a gida. Akwai ababe da yawa da muka iya yi a gida, amma yawancin 'yan uwa waɗanda Allah ya buɗe ma hanya, Allah ya ba arziki, sun yi son su yi oda maimakon su tashi su zuba kuɗi a girka masana'anta a gida. Mu lura mu gane, shawara ce, ba wani abu ba ne, shawara ce. Kuɗinku ne, arzikinku ne, kukan iya yin abin da kuka ga dama. Kuma zan ce Allah saka muku da alheri bisa kan duk irin ƙoƙarin da kuka kawo, irin taimakon da kuka kawo ma ƙasar mu a cikin lokacin da muke cikin takunkumi. Amma akwai hanyar neman kuɗi a Nijar. Na rantse da Allah, idan ka tashi tsaye. A kwanakin can na muku zancen atamfa. Gidan atamfa babu shi a Jamhuriyar Nijar. Me zai hana wani ya tashi ya buga gaba, ya tashi ya kirkiro kamfanin na atamfa? Akwai shi a da a Nijar. Mashin mashin kin nan ba a rasa su. Ana iya oda wasu. Masana'antu. Muna noma, muna noma, muna noma ababe da yawa, sai ka ga an zubda. Tumatin ce gare mu yanzu ga ta nan ko ina. Ba mu da kamfani ɗaya mai buga tumatin ta konko a gida, a Nijar dai babu. Ban ji an yi ba. Kwambutar gare mu ga yanan baya da iyaka. Albasa gare mu wadda bata da iyaka, sai mun aika ƙasar waje. A nan Amurka na gani. Albasa har ta konko gare mu busassa wadda ake kana zuwa ka siyo albasa busassa kana zuba. Me zai hana a yi masana'antar albasa mai sa albasa ta bushe a niƙe ta a dinga saida ma al'umma? Misali ne nake ba da. Kun san shi wanda bai da dala ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sanin hanyar da ya kamata a bi, ya fi kowa sanin abin da ya kamata. Mu dai ba mu da kuɗin, amma mun san ga yanda ya kamata a yi. Ku da Allah ya ba kuɗin, Allah ya ƙara muku su, Allah ya ƙara arziki, Allah ka tsare mana ƙasar mu. Jama'a, daga nan na zo ƙarshen wannan shirin na Mu Lura Mu Gane. A madadin Kabiru Salisu, producer nawa daga Kano, Najeriya, daga nan Amurka, Muhammad Ataka ke cewa Allah sake sada mu a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Wassalam.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatar.
Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura